To idan kana son ka samu cikakkiyar fahimta na maudu'in da za mu tattauna a yanzu, kalli bidiyon da muka yi na baya akan ilimin anatomy. Da yau za mu yi bayani ne akan wasu ƙasusuwa da ake kira da sesamoid bones. So su wannan sesamoid bones ɗin yawanci ana samun su ne, alal misali yanzu wannan ƙashi ne na cinya, dogon ƙashi ne, mun yi bayanin sa a baya. Wannan shi ma tibia dogon ƙashi ne. Wannan kamar shi ne ƙashin ƙauri, wannan ƙashin cinya. To kun ga duk su biyun dogayen ƙasusuwa ne. To jijiya, wato ligament ɗin da ta wuce daga ƙashi dogo ta tsallaka wani ƙashi dogon, to babu wuya tana ɗaya tana cikin hatsarin ya zamanto ana gogarta, kuma wannan gogar da za a dinga yin ta za ta goge, in ta goge kuma za ta yage, in ta yage kuma za ta tsinke, abin da ba a so kenan. To Allah cikin hikimarsa sai saka irin waɗannan su sesamoid bones ɗin a tsakiyar duk wata jijiya da ta wuce tsakanin dogon ƙashi zuwa dogon ƙashi, sai Allah ya ɗago ta yanda ba ta dinga gogar ƙashi da ƙashi ba ta hanyar saka wannan ƙashi sesamoid ɗin a wajen. Yanzu alal misali wannan gwiwa ce, to sesamoid ɗin dai da ya ma fi ƙauran suna wanda aka fi sani da sesamoid bone shine wannan patella ɗin, wato ƙoƙon gwiwa. Idan kana son ka samu ka kalli videos irin waɗannan na anatomy, za ka iya zuwa shafin yanar gizo-gizon mu kai tsaye, wato www.drkamalmb.com. Na gode.